Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda za ku ji mu da labarai da rahotanni daga mabambantan ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Jama'a, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Jami'ai a Pakistan jiya Juma'a sun ce wasu hare-haren da aka kai, ciki har da na ƙunar bakin wake da kuma samaman mayaka, sun yi sanadin mutuwar mutane akalla 62 baya ga waɗanda suka jikkata, wanda don haka jiya ɗin ta zama ɗaya daga cikin ranakun da ƙasar ta fi ganin mace-mace a 'yan watannin nan. Akasarin waɗanda al'amarin ya ritsa da su a Mastung suke, wata gunduma mai yawan fama da tashe-tashen hankula a lardin Baluchistan da ke kudu maso yammacin ƙasar, inda wani ɗan ƙunar bakin wake ya kai hari kan wasu mutanen da suka yi jerin gwano na shagulgulan Maulidi. 'Yan sanda da jami'an asibiti sun ce fashewar mai ƙarfin gaske ta yi sanadin mutuwar mabiya akalla 53 baya ga gwammai da suka jikkata. Mataimakin kwamishinan gundumar Abdul Razak ya tabbatar da adadin waɗanda abin ya ritsa da su, tare da cewa akwai ma wani babban jami'in 'yan sanda cikin mamatan. Ministan harkokin wajen gwamnatin Taliban ta Afghanistan Amir Khan Muttaqi ya shiga wata tattaunawa jiya Juma'a a birnin Kazan na ƙasar Rasha, inda ya yaba ma China saboda tura sabon jakada zuwa Afghanistan da ta yi, sannan ya kira ga sauran ƙasashe na duniya da su koyi da China. Tura sabon jakada da China ta yi birnin Kabul ya nuna alamar za ta ci gaba da kula Afghanistan, a cewar masu lura da al'amura. Firaministan gwamnatin ta Taliban Abdulsalam Hanafi ya ce wannan sabon al'amari zai yi matuƙar tasiri wajen ƙara danƙon zumunci tsakanin Afghanistan da China. Wani ɗan ƙunar baƙin wake saye da 'yar ciki mai bama-bamai ya kai hari kan wani wurin shan shayi a birnin Mogadishu jiya Juma'a, inda ya hallaka mutane akalla biyar, a cewar wani ɗan sanda ga Muryar Amurka. Shaidun gani da ido sun ce maharin ya auna wurin shan shayin ne wanda ke sansanin mutanen da suka rasa muhallansu da ake kira Dervish a gundumar Wardhigley na Mogadishu, wanda ke daura da harabar majalisar dokokin ƙasar. "Muna kan abin da muka saba yi kulla yomin, muna kan shan shayi da tattaunawa kan wasannin motsa jiki, kawai sai wani mutum saye da 'yar ciki mai bom ya dumfari wurin shan shayin yana ta kabbara, sai kawai ya tarwatsa kansa," a cewar Muhammad Sheikh Abdi, wani ganau wanda ya sha da ƙyar. 'Yan Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun kasa kada ƙuri'a mai rinjaye kan wani ɗan kasafin kuɗi na gajeren lokaci jiya Juma'a, wanda hakan ya daɗa yiwuwar tsaida harkokin gwamnati da zarar kuɗin da ke hannu ya ƙare. Kakakin Majalisar Wakilai Kevin McCarthy jiya Juma'a ya ce amincewa da kasafin kuɗin na gajeren lokaci na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da tsaron Amurka, kamar kare kan iyakar Amurka da Mexico, kuma hakan zai sa 'yan majalisar wakilai su samu lokacin da suke matuƙar buƙata don tattaunawa kan abubuwan da ya kamata a kashe kuɗi kansu. To amma masu tsatsauran ra'ayin riƙau a majalisar sun sa ƙudurin ya kasa nasara. Shugaba Biden da 'yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dokokin Amurka na ci gaba da ƙin kula da iyakar Amurka da ma shawarar wasu magabatansu. Shi yasa nake gabatar da wani tsari na wucin gadi na samar da kuɗin tafi da gwamnati da kare tsaron kan iyaka, a cewar McCarthy ga manema labarai a Majalisar Dokokin Amurka da ke Capitol Hill tun farko a jiya Juma'a ɗin.